Hangen Dala ba shiga birni ba.
Abin da isa APC take rushewa saboda sun jefa talaka cikin masifa, talaka baya iya cin abinci sau uku a rana.
Ko yau aka zo aka ce an gyara, an samu maslaha, Tinubu zai arewa abin da ya kamata. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai zo ya haɗa ƙarfi da ƙarfe da Bola Tinubu.
Mu da muke asalin 'yan tafiyar Madugu na gurguzu, amma an yi biris ana taɗe mu a Kumbotso.
Ai Alhaji Umar Mai Rai, sai ka fito ka magantu, ka gaya al'umma ya kuke da wannan mutum.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Da alama dai jam'iyyar hamayya ta PDP ta ɗauki gabaran getta dukkanin barakar da ke damunta, biyo bayan yadda zawarawan shugabancin jam'iyyar a shiyar arewa maso yamma suka cimma yarjejeniya na tsayar da guda a cikin su, wato Kabir Tanimu Turaki. Jim kaɗan bayan kammala taron sirri da shugabannin suka gudanar a daren wannan Laraba, gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri ya shaida wa manema labarai wannan mataki, ko da dai ya ce hakan ba zai hana wani ɗan takara fitowa a fafata da shi ba. Taron dai wanda ya gudana a gidan tsohon gwamnan jihar Kaduna Sanata Ahmad Makarfi da ke Abuja ya samu halartar shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP Sanata Bala Muhammad da kuma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare, sai gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang. Sauran da sun haɗar da gwamnan jihar Adamawa Umar Fintiri da tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki da jagoran marasa rinjaye na majalisar dattawa Sanata Abba Moro. Jam'iyyar ta PDP dai ta tsara gudanar da babban taron zaɓen jam'iyyar na ƙasa a ranakun 15 da 16 ga Nuwamba a Ibadan ta jihar Oyo. Kuma da alama wancan mataki na tsayar da Tanimu Turaki a matsayin ɗan takara ɗaya tilo da ya fito daga shiyar arewa maso yamma ya fara samun ƙwarin gwiwa daga shugabannin PDP na ƙananan hukumomi, inda a nan Kano aka jiyo shugaban jam'iyyar na ƙaramar hukumar Kumbotso Honorable Awwal Uba Mai Kifi na cewa tabbas an ajiye ƙwarya a gurbi ɗata da ake ganin idan har laya ta yi kyawun rufi, la shakka jam'iyyar za ta dawo cikin hayyacinta.
A maimakon shugabancin jam'iyyar PDP na ƙananan hukumomin jihar Kano 44, muna godiya Allah subhanahu wata'ala bisa yunkuri da jagororinmu na jam'iyyar PDP na shiyar Arewa waɗanda jiya suka haɗu suka fitar da ɗan takara na jam'iyyar PDP ko kuma zaɓaɓɓen jagoran da zai jagoranci jam'iyyar PDP a wannan zaɓe da za a yi na 15 ga watan Nuwamba a garin Ibadan. Muna godiya da duk wanda suka ba da gudunmawa ta wannan al'amari ya kasance. Ma mu jihar Kano muna alfahari da wannan al'amari, domin mun san duk waɗanda suka fito takara irin su Sule Lamido da su Makarfi za su yi murna da goyon baya kuma su bashi goyon baya da haɗin kai domin a ciyar da jam'iyyar PDP a wannan yanki namu da kuma jihar Kano baki ɗaya da Najeriya. Sannan kuma muna godiya ga 'yan uwa masoya waɗanda suka yi wa Malam Ibrahim Shekarau fata akan yin wannan kujera. To duk da bai nema ba, alhamdulillah, kuma ga yadda al'amari ya kasance. Don haka muna ya taya shi wannan shugaba murna. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa shugabancinsa ya zama shine haɗin kan jam'iyyar PDP ta wannan ƙasa gaba ɗaya da kuma cin zaɓe mai zuwa. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu.
Honorable Auwalu Uba Mai Kifi kenan, shugaban jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Kumbotso. Ko da dai cikin wasu jawabai da jagoran Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya yi a baya-bayan nan da ke cewa ƙofarsa a buɗe take wajen tattaunawa da jam'iyyar APC. Dama dai ba tun yau ba ahalin Kwankwasiya ke cewa jagoran nasu na zama tamkar gwala a siyasa da kowace jam'iyya ke rububi tare da zabarinsa. Ko da dai a kallo irin na kansilan lafiya a ƙaramar hukumar Sumaila Honorable Baban Naira Beta Na cewa hakan ya samo asali ne da ƙwarewar siyasa irin ta Sanata Kwankwaso.
Ita jajircewa ko aina kake, gaskiya sunanta gaskiya. Domin yau ka duba ka gani, Bola Ahmed Tinubu shi da kansa ya zo ya ce Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mutumin kirki ne, kuma yana fatan cewa al'ummar Najeriya za su ci gaba da amfana da abubuwa na fikira na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan abun duk wani ɗan Kwankwasiya da yake jihar Kano ya masa daɗi, musamman shi ma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, shi ma ya fito ya irin waɗannan kalamai akan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To shi isa muke jan hankalin 'yan siyasa su kasance a ko ina kake, gaskiyarka ita ce gaskiyarka, domin yau Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso baya jam'iyyar waɗannan mutanen, amma da za su yi adalci sun faɗi cewa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne jajirtacce kuma mutum ne mai nagarta. Mu ma al'ummar ƙaramar hukumar Sumaila mun ji daɗi kuma mun yaba, muna sake gode wa Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamnan jihar Kano, musamman yadda ake ayyukan alkhairi a jihar Kano. Fatan mu shine Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso Allah Ubangiji ya ba shugaban ƙasar Najeriya, domin ga shekarun sun ja, amma ko yanzu kaga jikinsa lafiya ta inganta saboda yana kula da haƙoƙin al'umma. To ina tabbatar maka ko ca aka ce yau ana shugabanci na West Africa gaba ɗaya ba Najeriya ba, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai iya. A madadin al'ummar ƙaramar kuma Sumaila gabaki ɗaya, muna miƙa saƙon ta'aziyya ga ɗan uwana sakataren local government Honorable Siraja Idris Kanawa bisa rasuwar ɗansa. Allah Ubangiji iji kansa, Allah ya sa mai ceton iyaye ne. Musamman muna sake miƙa ta'aziyya ga al'ummar ƙaramar hukumar Sumaila na rasuwar tsohon shugaban majalisar ƙaramar hukumar Sumaila Alhaji Abdulhamid Idris Rimi ɗan Haido. Muna addu'a Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya haskaka kabarinsa. Ai ita gaskiya ko a ina take ba ta buƙatar ado. Daman shi ai Bola Ahmed Tinubu mutumin Kwankwasa ne, kuma inda a ce Kwankwason ne a gurinsa tun yanzu da ake da Najeriya ba za a dinka damal-damal ba. Yana ƙaunar Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso. To shi kuma Kwankwaso duk inda ake yin abu ba na tsari ba baya so. Amma ina tabbatar maka ko yau aka zo aka ce an gyara an samu maslaha, Tinubu zai arewa abin da ya kamata. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba mutum ne mai girman kai ba, zai zo ya haɗa ƙarfi da ƙarfe da Bola Tinubu wajen a cire Najeriya daga cikin halin da take.
Honorable Baban Naira take nan kansilan lafiya a ƙaramar hukumar Sumaila. Kuma wala Allah wannan ce ta sanya wasu mabiya jam'iyyar APC ke kome zuwa tsarin na Kwankwasiya, wanda hatta a baya-bayan nan a ƙaramar hukumar Kumbotso an hango yadda Honorable Mansur Buda ya dangwarar da shahadar APC tare da kome tsarin na Kwankwasiya. Lamarin da matasan ƙaramar hukumar irin su Ilyas na Ramlat Samego ke cewa jam'iyyar APC ta san zama kango a wannan yanki.
Jam'iyyar APC ta zama kango a ƙaramar hukumar Kumbotso, domin kwanakin baya Mustapha Hamza Buhari Bakwana ya fice daga cikinta ya koma jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. A wannan satin da muke ciki, jagoranmu shugabanmu Alhaji Mansur Buda Ɗan Bello Ƙyauren Yamma shi ma ya bar APC ya koma Kwankwasiya NNPP da mu da magoya bayansa gaba ɗaya, domin duk wanda ya san Alhaji Mansur ya san fila ce a jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kumbotso, domin duk kujerar da ka fito ka san sai ka nemi taimakonsa domin jarumi ne. Kuma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya san wane ne Alhaji Mansur sama da shekara 20. Ba mu yi mamaki ba da Kwankwaso ya janye shi daga jam'iyyar APC ya mai da shi tsarin Kwankwasiya, domin dama akwai amana a tsakaninsu kuma masoyan juna ne. Abin da isa APC take rushewa saboda sun jefa talaka cikin masifa, talaka baya iya cin abinci sau uku a rana. Mu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shi muke so ya zo ya mulki ƙasar nan, domin shi ne zai yi adalci talaka ya samu rayuwa mai kyau a Najeriya, kamar yadda Abba Kabir Yusuf yake zuba adalci a jihar Kano baki ɗaya. Kowa ya yadda a Kano Abba adalin gwamna ne, don haka mai girma gwamna ga Alhaji Mansur Ƙyauren Yamma nan a riƙe mana shi da kyau, shi zai maganin duk APC.
Iliyasu na Ramlat Samego kenan, matashi daga ƙaramar hukumar Kumbotso. A dai wannan yanki an jiyo sakataren ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida, Honorable Salisu Kuyanta Inna na wasu kalamai masu kama da gyara kayanka a batun kare iyayen gida a siyasa.
Taya murna da madugun ɗariƙar Kwankwasiya murnar cika shekara 69 mai albarka. Sannan kuma na yi amfani da wannan dama domin gode mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf akan ayyukan da Yake ba da riba rana. Sannan in yaba wa mai girma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano da kuma shugaban 'yan rediyo Alhaji na Goda. Sannan ina son yi amfani da wannan dama domin jan hankali ga 'yan rediyo domin ba mu riƙa zuwa muna yaba su Alhaji na Goda da sauran abokan aikinsa ba, mu ma ya kamata a ce mu rinka koyi da abin da suke yi.
Kamar yaya kenan?
Eh, ai su Alhaji na Goda da su Algyara Hausawa da abokan aikinsa gaba ɗaya, babu yanda za su zo su yaba mutum sai sun tabbatar cewar wannan mutumin nagartacce ne, yana taimaka tsarin Kwankwasiya, sannan yana yin aiki ga al'ummar da suke 'yan dangwale.
Kana so ka ce kenan a cikin kuwa suna ɗauko tallan bara gurbi ga misali su zo suna yaba musu?
Eh, gaskiya da yawa akwai abokan aikinmu da suke wannan ƙungiya ta mai albarka, wanda idan an ce abin da suke zuwa suke faɗa, an ce su je su nuna wanda suke tallatawa yayi wannan abin, an ce su je su nuna shi, ba su iya nunawa ba.
Tunda ka ce a ƙungiya ne, wala Allah ba za ku zaunar da su a kungiyance, wala Allah ku ja hankalinsu ba?
Su ma sun sani, tunda abu ne na ƙungiya, in sun yi daidai sun sani, in su daidai ma sun sani, domin mu mun san cewar shugabanninmu na sama irin su Alhaji Jino Gode da shauran membobin da suke taimaka masa ba irin wannan tsarin suke ba. Don haka ina jan hankali da duk wani ɗan rediyo, ya kamata duk mutumin da zai zo iya ba ya tabbatar cewa ina taimaka wannan tsari namu na Kwankwasiya, sannan kuma yana taimakawa al'umma na ƙasa, ba iya yaransa zai riƙa taimakawa ba. Zan yi amfani da wannan dama na nuna farin ciki na da dawowar wato Mansur Buda wannan jam'iyya ta mai albarka. Kaga tunda sun haɗu da shi da Mustapha Hamza Buhari Bakwana, lalle sa su sita mana wannan tsari namu na Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Batun na Salisu Kuyanta Inna ya zo daidai da na matashi Ibrahim Hamas Flyover da ke cewa tabbas sun ga alfanun tsarin Kwankwasiya, la'akari da irin ayyukan raya ƙasa da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ke yi wa Kanawa.
Mai jin kan al'ummar jihar Kano, mai jin tausayi, mai jin kai, mai girma gwamna waldan waldan. Domin me irin nasara da ci gaba da muke samu a Kwankwasiya, Allah mun gode maka. Sannan mun gode ma dugun ɗarika Kwankwasiya Shehu Dakta Rabi'u Musa Kwankwaso ikon Allah, koshin jirgi kowa ya karo da kai ba daɗi. Sannan magajin Malam Aminu Kano a harkar siyasa. Domin me ina 'yan rashawa, 'yan da bashin, 'yan akai kai inna Allah bai kai su ba, Allah shi ke komai. Idan mutum ya zo yake wani abu, sai da haka idan ya yi ba a ja da al'amuran Allah. Idan madugun ɗari ga Kwankwasiya na duk duniya Shehu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ne ya kafa shi domin muke morewa a jihar Kano, domin irin rikon da yawa mai girma gwamna. Mai girma gwamna ya riƙe amana domin me? Domin samun ci gaban demokuraɗiyya. Sannan muna gode wa Rabbul Izzati wanda ya ba jagoran talaka Najeriya Injiniya Dakta Shehu Rabiu Musa Kwankwaso ikon Allah. Sai da haka yake cika 69 masu amfani, wanda na ji shugaban ƙasa ma da kansa ya yaba. To ina yanki murmura masu nema su azarta kansu, to shugaban ƙasa da kansa ya yaba ya sa albarka. Sai da haka ko ku bi liman ko a canja masallaci. Da wannan nake gode wa Alhaji na Goda da goren yan midiya, bawan Allah ya iya siddi, ya iya ci gaba domin al'amuran midiya sun zamananta. Sannan ina zawa'i, ina Nura Bakon Kwashe, Allah ya muku albarka. Sannan ina kira da madugun ɗarika Kwankwasiya Shehu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ikon Allah da mai girma gwamna a kamun agajin gaggawa, domin ciyaman ɗan ƙaramar kuma Kumbotso ya matse ni. Dama abin nan da kuɗi na nake yi, mun gina al'amura wanda suka gaya madugu maganganu ma su ya ɗauka ya tattara ke kula da su. Mu da muke asalin 'yan tafiyar madugu na gurguzu, amma an yi biris, sai da haka ana taɗe mu a Kumbotso.
Ba wai iya Ibrahim Hamas Flyover ba, shi ma dai Hamidan Dan Malam ya shigo ne da taya murna ga jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso bisa cikarsa shekaru 69 a duniya.
Wannan 69 masu albarka, muna masa fatan alkhairi bisa kishin ƙasa da jajircewa da yi a wannan nahiya ta Afirka, musamman arewacin Najeriya, ƙwarai da gaske. Bisa haka kaga idan ka kalli mai girma gwamna, kayi ƙoƙari bisa yanda kai speech a wannan taro, a maganganun ka sun ya mutsa hazo bisa yadda ka nuna jajircewa da amanarka ta fito fili karar wannan abin. Mu a matsayin mu na 'yan jihar Kano muna alfahari da wannan. Wannan kuma
Na zata za ka zo ka faɗi irin aikace-aikacen da ita gwamnatin take yi maimakon wannan a zancen cewar yayi abu ya faranta muku rai.
A to ai ka san ita gaba ce ta bikin murna.
Za ka taya sai in ka zo maganar aiki kuma a jihar Kano da Najeriya baki ɗaya bai san abin da mai girma gwamna ya yi ba. Ai mai girma gwamna ya karaɗe kusan shine ma gwamnan Najeriya da ya fi kowane gwamna ƙoƙari a ƙasa wanda ake gani. Wannan kuma yana faruwa ne bisa jajircewar waɗanda ya bawa damammaki a rayuwa. Misali, kaga yanzu idan ka ɗauki SSA Alhaji na Goda, kaga mutum ne wanda za ga inda magana ne ta kare gwamnatin na a rediyo da harkar ta shafi media di complete. Kaga yana ƙoƙari tare da mataimakansa su Murtala Zawa'i, su Malam Ibrahim Alam Sanata, su Algera, mutane ne wanda ba sa iya bacci, su ce mun rubuta kwankwashi. Kullun aikin su ya za a nuna wani abu da gwamnan yake yi. In ka kalla yau duk waɗannan kwamishinonin kowa fa ta yi tsaye haikan Malam Adamu, aiki aiki ba dare ba rana. Yau in ka ɗauki ministirin da ake ta magana fa a jihar Kano ita ce ta wannan kula da zaizaya ta ƙasa. In ka kalli yanzu wannan ma'aikata ta kula da zaizaya ta jihar Kano, ba na mantawa a baya ƙorafe-ƙorafe abubuwan da suka dinga faruwa a wasu guraren jihar Kano na zaizaya, sai ma ka rasa ina zaka je kai noma, sai ka rasa ina zaka je kai gini. Amma yau an waye gari tunda Allah ya kawo wannan bawan Allah Dr. Mahmud Abba, saboda matashi ne, akwai zil, akwai ems nan ya za a taimaki.
Hamidan ɗan Malam kenan ɗan Kwankwasiya a jihar Kano. Kuma da wannan ku zo mu leƙa ƙungiyar nan da ke wayar da kan matasa game da sha'anin siyasa da shugabanci, wato rigakafi, inda ƙungiyar ta jaddada shugabancin Honorable Abdulrazak Bala Action Hotoro a karo na biyu, har ma aka jiyo mambobin ƙungiyar irin su Usman Aliyu Jido na cewa kwariya ta zauna a gurbinta.
Ƙara bayyana farin ciki na a bisa abin da ya faru a kan ƙungiyar rigakafi, wacce ciyaman ɗinta a da shine Bala Action Hotoro, kuma ga shi still ya ƙara zama shine ciyaman ɗinta karo na biyu. Yasa ake so ka gina alkhairi. Abdulrazak Bala Action yayi abin arziki a lokacin da ya samu dama a baya, kuma yanzu still ya ƙara samu an ƙara zaɓar sa a karo na biyu. Kuma duba da irin abin arzikin da yayi na baya shine ya jawo haka yanzu ya ƙara zama haka. Ina taya shi murna 100% duba da mutanen da suka nuna goyon bayansa 100% a cikin harkar nan. To ni ma Usman Ali Jiro daga Dawakin Kudu ina ƙara goyon bayansa akan haka. Allah ya taya shi riko, Allah ya sa ya riko lafiya, Allah ya kaddara alkhairinsa sosai da a baya lokacin da ya advisor ya ba da babura akalla 30, kuma ya ba wa mata kekunan ɗinki da abubuwa masu amfani sosai. To shi yasa ake so ka gina alkhairi. In ka gina alkhairi yanzu kai ma zaka ga alkhairi. Action, ina taya ka riko, alkhairi ka gina kuma ga alkhairi ka samu. Allah ya taya ka riko, Allah ya taya ka riko, Allah ya taya.
Usman Aliyu Jido kenan daga ƙungiyar rigakafi. Yanzu kuwa za mu yi kome zuwa yankin Kano ta Kudu, inda shugaban ƙungiyar ba aro ba ɗani Salisu Ado Kwada ke cewa sun gamsu da wakilcin Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Yanda Kawu izo yake taimakon al'ummar yankin Kano ta Kudu, da mun zama koma baya a yankin Kano ta Kudu, babu ilimi, babu ruwan sha, babu wutar lantarki, babu aikace aikace na raya ƙasa, babu aikin masallaci, babu aikin makarantu, babu aikin asibitan mu a yankin Kano ta Kudu. Ga tituna sun yi karanci a yankin Kano ta Kudu. Amma yau gashi a zuwan mai girma distinguished Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila sai tarihin wannan zance. Amma na ji wasu ma hasada a siyasance, wai sun zo suna ta umushibbin mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila, wai kun muddin taimakon al'umma ne ba kwa so. Idan Kawu Sumaila izo ya taimaki al'umma sai ciwon hasada ku itashi, to kaska da haushin kifi na ta mutu ko mai la'i kiyaye mai zamani, domin tauraron mai girma sanatan Kano ta Kudu yake haskaka a yankin Kano ta Kudu. Da haka babu yanda ku diyan Allah, Allah dan sunayen ka tsarkaka Allah, duk mutumin ne ta umushibbin mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila, Allah kai waje ɗaya da shi. Mu ba ma neman kowa da komai. Tunda kuke a rayuwarku kun taɓa jin mai girma sanatan Kano ta Kudu yayi wani hasada ko ya masa bakin ciki ko ya masa kushe? Domin shi mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila kullum idan kai ba daidai fitowa yake faɗa mutum kai aikin da ba daidai ba. Da haka shi mai girma sanatan Kano ta Kudu aikin da kuka sa shi a yankin Kano tun da kuka zaɓe shi, shi zai fito ita malala muku a kabakin arziki a yankin Kano ta Kudu, domin ku zo ku ga inna ayyuka na raya ƙasa suka bunƙasa a yankin Kano ta Kudu. Ga tituna a yankin Kano ta Kudu sun bunƙasa, ga ruwan sha a yankin Kano ta Kudu, sannan ga makarantun mu an gyaggyara su, sannan ga asibitan mu a yankin Kano ta Kudu, sannan ga titunan mu da gadojin mu da aka dinga a yankin Kano ta Kudu, sannan ga noman rani da ibin ƙasa a yankin Kano ta Kudu, sannan ga ɗiban ɗalibai ɓangarorin karatu daban-daban a yankin Kano ta Kudu. Sannan mai girma sanata bai yi ƙasa a gwiwa ba ɗiban ma'aikata a yankin Kano ta Kudu. Sannan mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila wajen empowerment shine a gaba, mata da maza sun mori wannan roman demokaradiyya na empowerment na mai girma zaɓen sanatan Kano ta Kudu, domin da rahin samun sa ne a baya ya kama na kuma zama koma baya a yankin Kano ta Kudu. Ga rabon motoci da babura kamar inda mai girma sanata Isa bai. Sannan a wannan karma mai girma Abraham Kawu Sumaila, da aka muna kira ga waɗanda suke jin haushin mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila, da izinin Allah sai dai koma baya, domin Abdurrahman Kawu Sumaila muna nan tare da shi. Allah ya kai mu 2027.
To amma Salisu Ado Kwado na wannan batu ne a gabar da wasu ahalin jam'iyyar APC ke cikin rudani dangane da batun bayar da tallafin karatu da Sanata Barau Jibrin ya baiwa ɗaliban yankin Kano ta Kudu, har ma wasu ke zargin ana neman haihuwa a ragaya game da rabon wancan tallafi. A wannan rana ma dai matashin ɗan siyasa ba da masu Ɗorayi ya sake shigowa da bin ba'asin inda aka kwana.
To Muna ƙara gode wa Allah bisa ni'imar da Ubangiji yake wa al'ummar yankin Kano ta Kudu Rankwatakafu, wanda suka tabbatar da cewa suna tare da mai amana, ɗan mutunci, ɗan karamci, shine Alhaji Uwaisu Bashir Ala Kumuriya. Ai abun kunya, abun takaici, yau ina tabbatar maka da cewa tsohon probus na Sa'adatu Rimi, abin da muke faɗa akan ka, ka fito ka karyata mu ko kuma ka turo yaran da kake turowa suna kare ka. Tambayar da muka yi, ina su scholarship ɗin da mai girma Sanata Barau Jibrin ya ba al'ummar 'yan Kano ta Kudu, shin da wa da wa ka ba? Shine abin da muka ce ma mu maganar ma wai a zo ana mana cewa wai ka kori direban ka, ka ɗauko wani can. Muna tabbatar maka da cewa magana muke akan scholarship ɗin yara, ina ka saka, ina aka ajiye, ina aka je, ina aka dawo. Muna tabbatar wa da ya Isa Bunkure, fito ka gaya mutane ina ake kai haƙoƙin al'umma na ƙaramar hukumar Bunkure, ina ake kai haƙoƙin al'umma wanda ake zarge-zarge tun da kan lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje wanda ake baka nan fa akan harkar scholarship ɗin nan. Yau fa Umar Mai Rai haka ya zo ya ringa kashe kuɗaɗensa, yana ta sa jingil jingil a kafafen yaɗa labarai lokacin Ganduje, za a biya su kola, za a yi kaza da kaza. Ƙarshe ya aka yi? Yau ina tabbatar maka da cewa ai babu wanda isa ya zo ya bada amsa a ƙaramar hukumar Bunkure wanda yake kishin al'umma, wanda yake son ci gaban al'umma a ƙaramar hukumar Bunkure, ya zo ya ba ya Isa Bunkure kariya. Ai Alhaji Umar Mai Rai, sai ka fito ka magantu, ka gaya al'umma ya kuke da wannan mutumin. Yau muna tabbatar maka da cewa ai bari ku ji mu gaya muku, ai mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ba shi ya ba ya Isa Bunkure ba, wasu ƴan kukuma ne siyasa ne suka kai Yaya Isa Bunkure dan a taimake shi, saboda muna da zargin cewa Yahaya Isa Bunkure bai zaɓi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ba, bai so Barau ya ci zaɓe ba, bai so dukkanin wanda yake ƙaunar Barau ba, bai so ya ci zaɓe ba. Kuma mun fara rigima da ku, salamu alaikum, ban kaɗa ban kaɗa a siyasa yanzu muka fara. In ka dawo za mu dawo, in ma baka dawo ba za mu.
Ba wai iya ba da masu yi ɗorayi ba, shi ma dai Salisu Yushau Barkun martani ya shigo da shi game da masu taɓa gwaninsa a siyasa, wato Honorable Uwaisu Ala Kumurya.
Na ji wani yaro a ƙaramar hukumar Bunkure ya shigo ina soki burutsinsa, yana magana akan Alhaji Uwaisu Bashir Ala. Alhaji Uwaisu Bashir Ala ba ɗan ƙaramar hukumar Bunkure bane, ana tunanin. To ai Alhaji Uwaisu Bashir Ala mutum ne wanda ike nagartacce, mutum ne wanda ike mai jarumi abokin tafiya, mutum ne wanda ike ɗaukar dukiyarsa da ɗanyen kara yake taimakon al'umma a ƙaramar hukumar Bunkure da ma na Kibiya da Bunkure. Alhaji Uwaisu Bashir Ala yana yin harkar siyasa ne domin ya taimaki matasa da al'umma. Alhaji Uwaisu Bashir Ala ai ba ya shigo siyasa ne don ya azurta kansa ba, ba ya shigo siyasa ne don ya ci mutuncin wani ba. Alhaji Uwaisu Bashir Ala ya shigo siyasa ne domin ya taimaki matasan ƙaramar hukumar Bunkure da al'ummar da suke tiritiri da jam'iyyar APC, duba da irin halin da aka jefa jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Bunkure. Yake ƙoƙarin tasowa da matasa, yake ƙoƙarin farfaɗo da siyasar ƙaramar hukumar Bunkure ta dawo hannun matasa. Ai shi Alhaji Uwaisu Bashir Ala yana yi ne domin matasa, domin al'umma. Kuma Alhaji Uwaisu Bashir Ala da kake magana cewa wai ba dan ƙaramar hukumar Bunkure bane, to ai Alhaji Uwaisu Bashir Ala kakanin kakaninsa ma yan ƙaramar hukumar Bunkure ne. Shi ko wannan mai gidan naka da ya tura, wanda i turo ka je kai magana akan Uwaisu Bashir Ala, ka je ka tambaya waye shi a ƙaramar hukumar Bunkure. Shi ko Uwaisu Bashir Ala ai ba ya shigo siyasa ne dan ya azurta kansa da 'ya'yansa da dangi ba. Alhaji Uwaisu Bashir Ala yana magana akan ya za a yi a taimaki dan talaka da dan mai yalo. Abinda Alhaji Uwaisu Bashir Ala yake magana kenan. Shi ko ina magana ne akan a zo a kare wannan maganar, kowa ya san cewa ba gaskiya kake faɗa ba. Shi wannan yaro, maganar da ake yi akan al'umma ne na ƙaramar hukumar Bunkure, ya za a yi matasan ƙaramar hukumar Bunkure su samu canji a ƙaramar hukumar.
Salisu Yusha'u Barkun kenan ɗan jam'iyyar APC. APC da Garba Kabiru Garin Malam guda cikin dakarun siyasar gidan Sanata Barau Jibrin, kuma sarkin yaƙin Sardaunan Kura, ke cewa suna da hange a kujerar majalisar tarayya ta ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam.
To wa za ka nuna mana mu bi bayan gajarma? Shi ba gwamna ba, shi ba sanata ba, shi ba ɗan majalisar jiha ba, shi ba ɗan majalisar tarayya ba, amma haka ya fito da matasa guda 10,000 yankin Kura, Madobi da Garin Malam, ya tallafa musu da jari na maƙudan kuɗaɗe, kowa ya je ya riƙe kansa, kowa ya je ya yi sana'a domin ya inganta rayuwarsa, domin hadimin gidan Sanata Barau ne. Shi yasa duk inda ka ga hadimin Barau to za ka same shi da yin abubuwa na alheri a tsakankanin talakawa. Shi yasa muke ta kiraye kirayen nan, ba za mu gaza ba. Kullum muna faɗa, Jarma, taimaka ka fito takarar nan Kura, Madobi da Garin Malam, domin wallahi kai kaɗai ne za ka iya fitar da a'i daga rogo. Haka muka haɗu a garin nan na Dukawa. Dukawan nan fa gari ne fa mai tarihi. Dukawan nan fa gari ne wanda basu ma san ana demokaradiyya ba, amma haka ya je ya bunƙasa garin, ya gina musu masallaci. Sannan uwa uba ma duk.
'Yan jam'iyyar hamayya ga baki ɗaya 'yan Kwankwasiyyan nan sai da ya karɓi mutum 1,700 a wannan gari, ga baki ɗaya sun dawo sai Jarma. To shi yasa kullum muke faɗi alherin mutum, dole mu zo mu faɗa al'umma domin su gane gaskiya gaskiya ce. Shi yasa muke ƙara nanatawa al'ummar jihar Kano magana ta gaskiya. In dai magana ake ta Sanata Barau, to za ka ga ina da hadimai a ko ina da ko ina na wannan ƙananan hukumomi namu 44. Shi yasa mai girma Jarma, ba za mu daina cewa ka fito takara ba har sai ka amsa kiran al'umma da talakawan yankin Kura Madobi da Garin Malam.
Honorable Garba Kabiru Garin Malam kenan badakare a siyasar gidan Sanata Barau Jibrin. A ƙaramar hukumar Tarauni kuwa, wasu daga cikin ahalin yankin ne suka shirya walima domin taya murna ga tsohon wakilin yankin Honorable Hafiz Ibrahim Kawu bayan rabauta da mukamin kwamishina a hukumar kula da harkokin fansho ta ƙasa. Har ma yayin wancan taro aka jiyo tsohon shugaban ƙaramar hukumar Honorable Abubakar Zakari PA na wasu jawaban hankali da rami.
Da masu mulki wanda suke kan kujera mun muka kara. Allah ya ji kan yaya na Nasiru Baba Ila, ba dan ya mutu ba. Yanzu waye abokin rigimar? Waye abokin yaƙin? Wanda suke magana fursunoni ne. Fursunonin mu ne na siyasa. Muna gaya musu, a gaya musu. Shi yasa mutum zai gama mulki, kaga ya ɗibance, kaga ya lalace, kaga ya zama mawadaci, kaga ya zama malaki, kaga ya zama mai so a yi rigima. Kuma ina so in gaya mutane maganar APC, APC ta muci. To idan Allah ya kaddara za ka yi, muke amfani da wannan dama mu yi kira da wanda suke neman mukami wanda ba su ba ko suke so a zaɓe su a kowace kujera. Kada su yarda fursunonin siyasa su lalata musu neman buƙata. Idan aka ce fursuna, ana nufin mutumin da aka taɓa mai hukunci ko ya yi laifi. Ina roƙo dan Allah dan Annabi ya zo ya haɗa kai da ɗan uwansa da mu gaba ɗaya, ba da fursunoni ba, domin mu taya su a fita kunyar shugaban ƙasa da ya ba su mukami. Hafizu Kawu shi ne mutumin da certificate of return ɗinsa ya nuna cewa shi ne ɗan majalisar APC na tarayya.
Honorable Abubakar Zakari PA kenan, tsohon shugaban karamar hukumar Tarauni. Da wannan kuma muke kammala shirin Hangen Dala a madadin abokin aiki Abdulkadir Muhammad Tukuntawa, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.